Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Sharif Ahmad Al-Mustafa Gabari, kuma an haife ni a unguwar Zangon Bari Bari. Ita Gabari laƙanin makarantar ne imamaye kuma ko ina da ko ina, shi sa sai an ambaci Gabari sannan aka samu gaba ɗaya, saboda albarka wannan makaranta wacce ta shura. Asalin kakanninmu daga unguwar Sharifai, duk tushenmu daga nan ya to kai wanda ake kira Ɗan Masar. An haife ni a unguwar Zangon Bari Bari kuma shekaru 62 ko da uku da suka wuce. Kuma na taso a hannun mahaifina, ban yi karatu a hannun kowa ba sai a hannun mahaifina da ƙaninsa Mahir Sharbala. Kuma bayan mun yi sauka ta zuƙu da kuma ma aka ba mana tilawa, muka ɗauko daga Nasi muka zo zuwa makalakana, mun izifi 10 kenan. To daga sannan kuma muka koma Bakara, karatun ya zama biyu, allama biyu ne, akwai wannan na hadda, akwai kuma babban allo wanda muke rubuta sumuni biyu, saboda hannun mu ya haɗa mu saba da rubutu, shi kuma daga Bakara. Haka aka tarbiyance mu da ni da ɗan uwana Alhaji Habibu da Sharif Awalu da Alhaji Mujtafa Gagara. Muna karatu kuma ana samu muna jira, haka muka taso. Tunda na haddace Alƙur'ani ba an mana sauka a lokacin, sannan aka mana sauka, ba na mancewa dattijai da aka tara mu kuka suka dinga yi saboda kankanta mu a sannan, musamman ni ne ƙarami a cikinsu. Sheikh Man Tijjani Zangon Bari Bari, Allah ya ji kansa, su suka jagoranci wannan sauka gaba ɗaya da sauran malaman Kano. Bayan haka kuma muka ci gaba da tilawa, har na haɗa tilawa ta hannun mahaifina. Wani lokaci ina wajensa, wani lokaci ina wajen ƙaninsa Mahir Sharbala, tare da ni da Sharu Awalu. Kuma har Allah ya sa muka gama karatu, na haddace Alƙur'ani, ne sato na ɗaya a hannun mahaifina, ne sato na biyu a hannun mahaifina, sannan na kuma ne sato na uku a hannun Mahiru Sharbala. Akwai malaminmu Malam Ahmad Inuwa, wanda ake wa laƙabi da Malamin Dare. Karatun wani gaba ɗaya na ilimi, daman tun muna ƙanana da haka muka taso ana Alƙur'ani, ana karatun ilimi, tun daga ƙawa'idi, akhdari, Izziya, Risala, Ƙurɗubi, duk gaba ɗaya a wajen su muka karanta. Kuma daga baya bayan hadisai, Muwaɗɗa gaba ɗaya na sauke ta. Daga baya kuma shi ma na karanta tajawidi wajen Malam Tijjani Rabi'u. Kuma na ɗan daji makarantu haka a wajen Malam Abdullahi Uwaisu, wanda duk na yi karatu. Na dawo daga Borno 1979, sannan na riski Gwani Lawi, mun zauna da shi a nan, shi ina Hausari ni kuma muna nan cikin Bulunkutu nan gidan shi Malam Adamu Ɗan Killori. Ta saboda haka a nan muka wannan zama da can ma da muka je, mu samu wahalar bara ko wani abu. Can ma gida aka kama mana na haya, muka zauna muka yi karatu a ciki har muka kama, kuma aka gidan ma a ƙarshe aka mai da shi hubusi, har yanzu yana nan ana karatu a cikinsa. Na tafi ƙasar Saudiya, kuma na nemi ijaza a babban masallacin harami Baitullahi Haram, kuma na yi karatu a wajen wani malami a cikin masallacin Baitullahi Haram da na nemi su bani ijaza. Da a Madina na nema ban samu ba, suka ce sai an yi tsawon wata guda ana karatu, to kuma biza ta a sannan ba za ta kai ba. To na dawo Maka, da na sake zuwa wani lokacin shi na zo Maka, na shiga ofis ɗinsu a nan ƙasan gidan harami. Da kyar Allah ya taimake ni dai aka ɗauke ni da mu da wa'yansu Laraba, kuma aka gwada ni, na yi karatu tsawon kwana 25. Kullum wani zuban ne hizifi 2, wani izifi 3, wani lokacin da izifi 4, sai da aka ji karatun daga Bakara har Nasi, kuma suka bani ijaza ta cikin masallacin Baitullahi Haram, wacce ita ce ijaza ta duniya gaba ɗaya a yanzu. Na samu wannan ijaza ta hannun Dr. Hashim Ismail, wani makarancin kira'o'i ne a nan cikin masallacin harami. Makarantar mu mai albarka ce, ta tare ta wato 'Ya'yan manyan mutane sun yi karatu a cikinta, irin su 'ya'yan Khalifa Isa Rabiu, 'ya'ya da jikoki duk anan suka yi karatu. Sarkin Kano Murabus Sunusi na farko, Allah ya ji kansa, shi ma da 'ya'yansa su Nafi, su Lamido, su Mutari, duk anan suka yi karatu. Haka na sarkin Kano mai rasuwa Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, shi ma su Sadiku da sauransu, su ma anan makaranta suka yi karatu. Hatta Sheikh Malam Isa Waziri, shi ma mai karatu yanzu, Bello dan uwan mai babban ɗansa, shi ma ya karatu a makarantar Gabari. Da yan muni da yawa dai, irin su Kabiru Sanda, su Abba Garba, ga sanan dai, duk a makarantar nan su karatu. Kana Amir Jamin dan Tata, su Tajuddin, su Zainab, ya kanansa duk gashi duk a nan makaranta suka karatu. Ɓangaren musabaka, alhamdulillah, a sannan ni shekaru na sun yi girma, iyaye ne mu. A sannan ba za mu shiga musabaka ba, tunda a sannan ma ana ƙayyade shekaru, shekara 23 ne zuwa 25. To saboda haka da na ga wannan fagen ya wuce ni, kuma da abin mun yi karatun zamani na boko da sauransu. To saboda haka sai na ce bari an fara da 'ya'yana. Da yake ita Maryam ita ce babba a ciki, to shine na fara da ita, na turke ta kamar inda aka yi mun. Na ci to bari in jarraba an gwada an gani. To daga wannan gwada kuma wallahi shikenan, a albarkar magabata ta shiga, mun sa ta shiga musabaka izifi 2. A taƙaice dai ni har izuwa yanzu da abin da na shina, ban taɓa ganin yarinya da ta kafa tarihin musabaka ba, amma Najeriya gaba ɗaya, ba ma a Kano ba. Saboda ajujuwan musabakan nan na mata guda shida ne, kamar inda na maza suke guda shida. To na sa ta shiga har da izifi 2. Sannan saboda kankanta ta ma, na kai ta Gezawa ta shigo, a Gezawa ta shiga ta yi na ɗaya. Ka zo zone, sannan ma ba a raba Kano da Jigawa ba. Ka je Gumel, ba na manta liman Sheikh Malam Isa Arzai shine yi musabakar ta zone, nan ma ta zo ta ɗaya. Aka zo ta jiha, nan ma ta zo ɗaya. Muka tafi Ibadan 1989 tare da su wani Mudassir, su Ali Haruna, su Muktari Abdullahi, shine yake izifi 60 da tafsiri. Wani Ali Haruna ina izifi 60, wani Mudassir ina 40, Muktar Kunti na 20, kuma akwai Gali na ɗan gidan Yusuf Fantiya, shi kuma ina izifi 2, ɗan ƙaramin yaro ne a lokacin. Ɓangaren mata su ma gashi na su Karimatu Sahalu, su Aishatu Muhammad Rabiu, ga su nan. Akwai Nafisatu Yusuf, ita ce izifi 30 a sannan. Sannan ajin mata daga 30 ma ya tsaya. To ta shiga ta yi na ɗaya, aka je na ƙasa. Muka dawo shekara ta biyu ta shiga izifi 10 tare da su wani Kabir Yaƙub, shi ina izifi 60. To nan ma yaƙin Gob bai bari an je musabaka ta ƙasa ba. Muka je Bauchi a sannan. To a nan na uku ta zo. To da shekara ta dawo, nan izifi 10 sai aka mai da shi izifi 12. To sai na ce ta maimaita shi, tunda wancan 10 ne, wannan kuma 12. Ta sake shiga izifi 12, ta zo na ɗaya local government state. Haka aka je na ƙasa ma ta zo na ɗaya. Wata shekarar ta zo ta shiga 20, 20 ma aka zo na ɗaya da zone da local government da na ƙasa. Da muka je na izifi 2 mun je Ibadan. Musabaka ta biyu mun je Jos, Plateau State, nan ma ita ta na ɗaya, izifi 12. Shekara ta gaba muka izifi 20, kuma ita ma nan ta zo ta ɗaya. Muka je muka wakilci Kano izifi 20 a jihar Lagos, izifi 22. Shekara ta zagayo muka tafi Katsina, izifi 32, nan ma ita ta zo na ɗaya. Sannan shekara ta gaba muka tafi Neja, izifi 40, nan ma ita ta zo ta ɗaya. To daga sannan malam sai ya ce a dakata haka ya isa. To kuma na ce to ina so a bata ta yi 60, sai ce a dakata dai ta huta tukunna. Saboda haka a nan ne ta huta shekara 2 ba a shiga ba. To kuma shekara ta 1997 Za a je Ogun State, nan ma ta shiga izifi 60 gaba ɗaya. Sannan izifi 60 shine ƙarshe, ba a fara mata tafsiri ba. Nan ma dai gaba ɗaya tun daga matakin farko, local government da zone, duk ta zo ta ɗaya. Muka je jihar Ogun State, nan ma ta zo ta ɗaya. To saboda haka nasarar da aka samu na farko ga ƙanƙantar shekaru, shekara ta 8 a sannan ta fara musabaka. To na biyu, nasara ta biyu a jejjere, idan an samu wata ma ta yi, to ba ta yi waɗannan ajujuwa gaba ɗaya ba. In kuma ka samu ta yi waɗannan ajujuwa gaba ɗaya, to ba ta yi a jere ba. Ita ce ba ta tsallake kowane aji na musabaka ba guda shida nan gaba ɗaya. Kowanne ta yi na ɗaya a state, ta yi na ɗaya kuma a na ƙasa. To ina zuwa nan gidan ina yin karatu, sai Halifa ya ji karatu na, sai shi, "A'a, Sharu, da ma karatun ka?" Yace, "Ana son Alhaji Sharif wajen ƙoƙari." Daman kuma kasan na gaya masa mutum aminin sa ne ƙwarai, ƴaƴansa gaba ɗaya duk a makarantar su kai karatu. To sai ya kira na, ya ce ya shigo da ni da'irar wannan karatu, in dinga zuwa ana yi da ni. To da zan samu su Gwani Aminu Zaina a sannan shi yake shugabancin da'ira. To ana cikin wannan karatu da ni, wata ran sai ya ce to ina so in kirawo masa Sharu. Da kira masa mahaifina, na je suka gana. To bayan sun fito sai Sharu yake cewa da ni kiran da Halifa ya min, ya yi min abu shi cewa zai naɗa 'ya'yansa wani Lajin da Hafizu, zai naɗa su gwanaye, amma ya saka da ni. Saboda haka na yi farin ciki ƙwarai da gaske, da kuma Gwani Nasiru, mu huɗu a sannan. To bayan an gama shiri, daga baya kuma aka ƙara da wani Habu da kuma wani Dakta Faruku, muka zama mu shida. To Halifa ya yi gayya ƙwarai da gaske daga Mauritania ne, daga garuruwan gaba ɗaya nan ƙasar da tsallake da Kaulaha gaba ɗaya. Aka yi taro, aka yi biki. Sarkin Kano musamman ya yi hawa tun daga gidan Sa'i zuwa masallacin Ƙofar Mata, masallacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Nan aka zo aka yi taron wannan naɗi na gwanaye guda shida. To bayan an gama wannan gwanaye, ma wannan naɗi kuma mun da gida aka ci gaba da wannan karatu. Kafin ma a yi naɗin sai da Khalifa ya ce da Sharu, to ina so ku turo Nura ya zo ya sa allo a gurina. Dan na zo na sa allo a wurin Halifa, na zo sa nisfi nisfi nake yi min darasu. Dan a samu albarkar cewar ka san shi in za a naɗa mutum gwani sai ka san karatunsa kuma ya yi karatu a hannunka. Ba haka kurin daga jin karatunsa daga wani guri ba, wannan baya cikin ƙa'idar naɗin gwani kamar da ake yi yanzu. To bayan ya tabbatar da karatuna da kuma tukuri da ake a nan gidan, a kwana ana karatu, sarki ba mu wannan takarda ta ijaza a nan masallacin Ƙofar Mata. Sannan kuma muka dawo nan gida, Halifa ya sake naɗa mana rawani da kansa. Mu shidan nan kowane Halifa ya naɗa masa rawani a cikin wannan gida mai albarka. Aka zo na same su manyan-manyan hafizai da gwanaye a wannan gida, dama na haka na zo na same su. To kuma ya kafa karatu na da'ira a wannan gida. Na gaya ma Gwani Aminu Zaina shine ke jagorancin karatu. To kuma ya saka ni a ciki. To kullum ana yi, kullum ana yi, kullum ana yi. Halifa da ya ga ƙoƙari na sai ce to wannan da'ira in samu wata larura ya tafi darasu ko ɗaurin aure ko wani abu, sai a rasa wanda zai buɗe karatu. To sai ga ina zuwa kullum, sai ce to ai ya kamata lalle shi gwani a masa mataimaki, saboda duk sanda ya samu uzuri na irin wannan ya zama akwai mai buɗe wannan karatu. To sai Halifa ya kira na, ya naɗa na matsayin mataimakinsa, wanda in baya nan ni nake jagorantar wannan da'ira. To kuma ana nan, ana nan kuma Gwani Zaina kuma dama shi ne liman. Kuma Allah ya masa rasuwa. Bayan Allah ya masa rasuwa kuma, to kuma khalifarsa Alhaji Muhammadu Nafi'u, Allah ya ƙara masa lafiya, ni kuma ya naɗa ni, ni ne shugaban da'irar wannan karatu na wannan gida wanda ake Asabar da Lahadi, da kuma na dare wanda ake yin a Lahadi da kuma Alhamis. Kowanne khalifa sai da ya rubuta takarda ya bani da kansa, da sa hannunsa da tambarinsa, ya min naɗin wannan shugaban da'ira na karatun Asabar da Lahadi Da kuma wanda ake na Alhamis da Litinin. Iyali, ina da mata uku da kuma 'ya'ya 23. Ko da yake yanzu uku sun, huɗu sun rasu, yanzu akwai 'ya'ya rayayyu guda 19.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله أعاننا على صيام. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا.